Mutum akan acaɓa zai kai shi wani nan cikin garin Katsina. Yana ɗaukar shi sai ya fara zagin gwamnati, yana cewa barayi, ana kaza, ana kaza, ana kaza, ita ba da labari. Kuma yana jin ya sa'a shi wannan wanda aka ɗauka yadda yan adawa ne, shi ma ya ci gaba yana taimaka, ana ta dai labari har suka yi sai da za su je. Da ya je sai ya ɗauko 1,000 ya bashi, sai ce ai ko ban da canji. Sai ce to bari in shiga nan gidan, sako ne zan yi karɓo, in na karɓo sai ka maida ni inda ka ɗauko ni, in muka je can sai mu warware. Sai ce to. Da ya shiga gidan ya fito bai tarar da shi ba. Ya fi gama zagin gwamnati a ce wasu barayi. To ashe kun ga idan wannan ya samu damar shiga gwamnatin, zai yi fiye da abin da wanda yake sa. To shi ya sa al'amarin bai yin albarka. Na daidai ku sa gaskiya, ku sa tsoron Allah, musamman idan mutum ya ɗauki amana abin shi ya baka, da ka sa son zuciya zai zo ya lalace da kai kai ka rasa shi, yana da wata hanyar ko da kai ko dama wanda ita ce ka sa a gaba. Amma in ka tsaya ka bi su ƙaru, wani ma sai ka haka mallake shi ya zama naka. Sannan ku kiyaye ɗaukan mutane masu ta'addanci. A nan garin an yi lokacin da ake ɗaukan mata da abaya da komi. Ni akwai wanda directly mun san shi, muna tare da shi, aka ɗauki uwar shi a NAPEP, kuma haɗin baki ne tsakanin ɗan NAPEP ɗin da wa'ina masu ɗaukar mutane. In ma kai yi nasara ba a kama ku ba, to ku gane Allah fa ya san an yi wannan, kuma zai kuma me za ka tsinta da shi? In kana da uwa, yi tunanin shi in taka uwar ce aka ɗauka za. In baka da uwa, kana da ya ko kanwa ko mata ko wani dai, ya kasance abin da aka haɗa baki da kai a yi domin zaluncin nan, ka ɗauka cewa naka aka yi mawa. To bare in kai rashin sa aka kama ku, sai ido ne na fata. Kuna yara, kuna matasa, ku gina akan gaskiya, ku gina akan riƙon amana, ku gina akan tsoron Allah. Shi ne zai sa a yi nasara, shi ne zai sa duk inda aka sa gaba a ga alheri, kuma shi ne zai sa Allah ya ba mu shugabanni na kirki. Amma matsawon muna mutanen banza, marasa gaskiya, marasa amana, to mu ma fi ranmu daga samun mutanen kirki a matsayin shugabanni. Allah ma ba zai bari ba wallahi. Don an ce ana ba mu shugabanni ne wanda suka dace. Lokacin da aka ce mana za mu zo wannan taron, an ce za a yi magana waye da kai da kuma ba da tallafi. To ka san ɗan siyasa, in ka rufe mashi ƙofa ka ce kai ya bi ta nan, to zai zagaya shigo ta taga. Ban san ambasada ashe kamfen da yake nema kawo jamu ciki. Na ga riga, na ga hula, an ce for sanata, kuma na ga sticker fiye da rabin ta hoton ambasada ne. Ya ce to ana sa kan wajen ce complain cewa ka tallata hotonka a NAPEP, kan wasu su gani, 'yan matan cikin gari su gani suka yi canka. To abin da nake so mu fahimta a nan, a yanzu lokaci ne na gina jam'iyya, lokaci ne na gina jam'iyya. Mu yi ƙoƙari, tun ai ila ko wani shi ma na nan kujerar sanatan yake so, sai zo zai hau NAPEP ɗin, sai ga hoton ɗan takara, sai ɗauka ma NAPEP ɗin ɗan takarar ne. Sai ce to ya ƙara ma Abin nan zai makari makami zan ba abin nan dina. Ina ga in za a sake buga stikokin nan, to a yi ƙoƙari a fidda wani ɓangare da ya nuna issue ɗin takara. A bari sai lokacin takarar yayi, an busa usur, to daga nan kowa sai ya ja layin shi, ya ja ƙungiyar shi, ja kana ma iya zuwa ka kira duk yan NAPEP ɗin su yadda za su yi ka ba su sticker ka ba su waƙoƙinka su sa cikin wannan a zagaya ana hidima na da ana wannan. Amma yanzu mai ƙoƙari da Allah mu yi abin da yake shine na jam'iyyar ADC. Ita muke so a gina, ita muke so ta bunƙasa ta zama. Kwanan nan za ku ga an fito da wasu NAPEP, ana nan an kawo su ana haɗa, ana da labari. Fatanmu ya kasance ba a kawo su bane ba domin su zama kishiyoyin sana'arku. Tunda abin da yake tada mana hankali, wata 2 da suka wuce na aka kira mataimakin shugaban ƙasa ya zo ya ƙaddamar da tallafi ga ƙungiyoyi ga matasa domin maganin zaman banza da rashin abin yi. Amma kuma a wannan ranar aka sa motar bulldozer ta je ta rurrushe ma wasu matasan wuraren sana'ar su wanda suka yi shekara da shekaru suna yi. To sai ka gane, kasa gane menene ake. Za ku ga an shigo suna nan su fara da kwanan za ku ga an fito da su, ba zan ko kun gani. Ana nan ana ta haɗa su, za a kawo da su daga ɓangaren gwamnati. Domin muna murna da dukkan wani abu zai taimaka ya rage raɗaɗi ga al'umma. Kuma wataƙila in ma za a badan, to kada a sa siyasa ciki, kada a ce sai ɗan APC za a ba. Kuɗaɗen da ake kawowa daga Abuja na al'ummar jihar Katsina ne, kuma a lahira Allah zai tambayi gwamna me kai ma al'ummar jihar Katsina ba me kai ma 'yan APC ba. Idan za a ba da waɗannan ga matasa domin su samu abin yi, to a kasance an ba da shi ba a kan magana wai 'yan siyasa ba. Kuma an ba da a yi aiki da shi. Duk da dai na ji kuɗaɗen da aka so su, ban san ko in an ba da shi ana iya maida su ba. Amma dai muna fata a ba da ɗin kuma a ba mutane na ɗaya inda fatan sauƙin kuɗa masu biya kuɗi su ragu, kuma a ba matasa da yawa waɗanda su ma za su zama suna samu abin yi domin su ci gaba da hidimar rayuwarsu. Kuma kamar yadda yake cewa, duk wanda suka samu da na gwamnatin da na sauran al'umma, to a tsare gaskiya ita ce abin zai yi albarka zai yi. Muna fata Allah Ubangiji ya mana jagora. Wannan hali da al'umma suke ciki na tsananin rayuwa, abinci ya sauko amma ba a iya saye, kuma abincin da ya sauko wanda kawai ake yi ne a ƙasa Hausa. Magi bai sauko ba, gishiri bai sauko ba, taliya ba ta sauko ba, garin rogo ma ƙara kuɗi ya, doya ma ƙara kuɗi ya. Amma masara da gero da wake wanda malam Bahaushe ke yi, shi aka karya su, aka lalata su, aka wadatar su, an sa an shigo da su da yawa daga ƙasashen waje. To Allah ya kawo mana maganin wannan hali da muke ciki. Matsalar tsaron nan kuma wacce ake taya mutane yaudara, wadda har gashi ta an wayi gari wai an sa Amerika da Isra'ila wai su za su zo su kawo mana tsaro. Kuma da suka tashi, waɗanda suka fara kai mu hari su ne Sokoto. Don so dama sun ce ai nan ƙasar wai an zo ne ana kashe, ana gallaza, an nema Kiristoci kisan ƙare dangi.
To shi yasa nake so wannan al'amarin kar mu ɗauke shi da wasa. A je a yi wannan rijista domin zaɓen nan, kuma a ci gaba da addu'a. A tashi tsaye tsakar dare a roƙi Allah. Duk waɗanda suke da hannu wajen wannan al'amarin da yake zo mana fitina, to Allah ya mana maganin su. Kuma Allah ya ba mu shugabanni waɗanda suke tsoron shi, suke kishin jama'a, suka yarda cewa akwai ranar hisabi, kuma suke tsoron haɗuwarsu da shi. Mu kuma Allah ya sa mu zama masu gaskiya, masu riƙon amana, kuma mu jajirce, mu fidda tsoro, mu fidda kwaɗayi a dukkan wani hidima da muka sa gaba. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya sa mu koma gidajen mu lafiya. Waɗanda ke da hannu wajen wannan hidima kuma Allah ba su ikon ci gaba da yi kuma fiye da haka. Waɗanda ba su yi su ma Allah ba su ikon yi domin a samu nasarar wannan hidima da aka sa gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.